Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wani lokaci, sannan mu da sake saduwa a wani sabon shirin namu daga nan tashar tamu ta Hasken Afirka. Mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara ya yi alƙawarin taimakawa Fatima Mai Zogale bayan uwar ɗakinta ta kore ta daga gurin sana'arta ta sai da zogale. Ga duk mai bibiyan shafukan sada zumunta a 'yan kwanakin nan, akwai wani labari da kuma wata waƙa da ta karaɗe shafukan sada zumunta, wadda mawaƙin siyasan Dauda Kahutu Rarara ya rerawa wata Fatima Mai Zogale. Daga baya dai an samu wasu mutane waɗanda suka yi tattaki har suka je suka iske Fatima Mai Zogale a inda take sana'ar zogalenta. Suka kuma ɗauko hotunan Fatima Mai Zogale a yayin da take gudanar da sana'arta tare da zantawa da ita. Sai dai bayan faruwar hakan ne uwar ɗakinta mai suna Aisha ta sallame ta daga gurin sana'ar da take sai da zogalen. A inda labarin ya yi ta karaɗe shafukan sada zumunta har ya iske ga kunnen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, inda mawaƙin ya yi alƙawarin cewa zai taimakawa da Fatima Mai Zogale iya gwargwadon abin da zai iya da jari da kuma gurin da za ta dinga sana'ar zogalen nata. Sai dai uwar ɗakin Fatima Mai Zogale mai suna Hajiya Aisha, bayan karaɗe shafukan sada zumunta da yayata cewar ta kori Fatima Mai Zogale daga gurin sana'arta sakamakon waƙa da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya mata da kuma ziyartar ta da ake yi har zuwa gurin da take sai da zogalen. Ta masa zargin cewar ta kori Fatima daga gurin sana'ar tata ta sai da zogale, inda ta bayyana wa duniya cewa a shafinta ba korarta ta yi ba, aure Fatima Mai Zogale za ta yi, wannan shine yasa ta sallame ta. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Hasken Afirka a YouTube channel. Kada ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment.